وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا جماعة المسلمين، السلام عليكم. Barkanmu da sake saduwa a wannan fili namu na filin fatawa, inda ku jama'a masu kallonmu da saurare kuke turo tambayoyinku nau'i daban-daban a wannan gidan talabijin mai albarka na Wisal, a inda muke gayyato malamai nau'i daban-daban don amsa tambayoyin da ku kuke turo mana. To alhamdulillahi ala kulli halin, yau ma Allah ya kaddar muna tare da Malam Abubakar Muhammad Muktar. Akar makalla, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barka da zuwa na fili. To malam, ba tare da bata lokaci ba, akwai tambayoyi da dama tun wancan karo mutane da suka tutturo, lokaci mana halin nasa. Ga tambaya kamar haka. Assalamu alaikum malam, yau wata na 11 da yin aure, kuma ina saduwa da mijina amma ba na wankan janaba bare sallah, amma bai sani ba. Idan yana gida sai na yi kamar ina shirin yin sallah. Gashi yanzu ina da juna biyu, haihuwa ko yau ko gobe. Yanzu ina so na tuba na koma ga Allah, yaya zan yi Allah ya yafe min? Da fatan malam ya fahimci tambayan nan.
Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Da farko dai ya kamata ki sani cewa sallah babban al'amari ce, kuma rukuni ne daga cikin wato ainihin rukunin addinin musulunci.
Na'am.
Kuma ai imanin mutum baya tabbata har sai in yana sallah.
Haka.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah wa man tarakaha faqad kafar. Wato alƙawari da ke tsakanina da mutane na shine sallah. Dukkan wanda ya bar sallah ya kafurta. A wata riwaya, bainar rajuli wa bainal kufri tarku salah. Tsakanin mutum da kafurci shine barin sallah.
Na'am.
Wato kana barin sallah zaka faɗa cikin kafurci.
Subhanallah.
Yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce babu wani abu da suke ganin barinsa daga cikin ayyukan musulunci kafurci ne kamar sallah. Saboda haka sallah ba ƙaramin al'amari ba ne. Kuma dukkan ibadan da mutum zai yi da jikinsa ko da gabansa, babu wata ibadan da ta kai sallah. Kuma idan sallanka ba ta yi kyau ba, to sauran ibadun ka sha wahala ne. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah. Fa in wujidat tammatan qubila wasa'iru a'malihi wa in wujidat naqishatan ruddat wasa'iru a'malihi. Farko abin da za a yi wa mutum hisabi ranar kiyama shine sallah. Idan sallan nan ta cika, za a karɓe ta, karɓi sauran ayyuka gaba ɗaya. In kuma sallan bata cika ba, za a maida ita, a maida sauran ayyukan ma ba za a karɓa ba.
Subhanallah.
So da haka sallah ita ce ginshikin addinin mutum gaba ɗaya. Abin da kika yi kuskure ne, amma tun da kin tuba yanzu kin koma zuwa ga Allah ta'ala, farko ki istighfari, Allah ya yafe miki wannan laifin da kika yi na barin sallah da kuma wankan janaba da ba kya yi.
Eh.
Sannan na biyu, ki ci gaba da yin sallah yanzu, ki ci gaba da wankan janaba, sannan ki rama sallah na adadin wannan watanni. Wata 11 ta ce ko?
Eh.
Ta rama sallah na wata 11. Kullum in ta rama sallah biyar, to ba ta bara ce ta yi sakaci ba. Saboda haka zuwa dai kafin shekara ya zagayo, insha Allah za ta rama sallolin gaba ɗayansu. In tana da ƙarfin da za ta rama sama da sallah biyar dai, ta dinga yin lissafi har ta ga ta rama waɗancan salloli waɗanda ainihin wato ba ta yi su ba, domin ta tsaya ta gyara addininta, ya zama ainihin wato addininta yana wato kafe.
Na'am. Na'am.
Idan babu sallah an wato ture wani ginshiki babba daga cikin ginshiƙan addinin musulunci.
Na'am.
Idan kin tuba kika yi istighfari, Kika gyara halayenki, Ubangiji Subhanahu Wataala zai gyara miki abin da zai yafe miki dukkan zunubanki ko laifin barin wannan sallolin da kika yi da wankan janaba.
Na'am.
Amma lallai ki rama waɗannan salloli ɗin.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka alheri.
Amin.
Mai tambaya ta gaba kuma tana mai cewa, assalamu alaikum malam, bana jin daɗin zama da mijina. Abin da bana so shi yake so. Dama don kada babana ya yi fushi shi yasa na amince aka yi auren. Kuma ɗan izala ne, baya son yin zikiri, kuma baya son na ji ƙasida. Yanzu yaya zan yi? A bani shawara. Na gode.
To wannan ya nuna kaman wato aƙidanta ne ya saba da namijinta. Saboda haka ita a ganinta tana son wasu abubuwa, tana ganin kaman daidai ne, mijinta kuma baya son waɗannan abubuwa ne. So saboda haka zikiri lallai kowane musulmi ya kamata ya zama yana zikiri. Don Ubangiji ta ce wadhkurullaha kathiran, ku ambaci Allah da yawa.
Haka dai.
Saboda haka ambaton Allah abu ne babba. Wani ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa abubuwa na musulunci suna da yawa, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza na falala. Sai ce to wani ƙofa zan riƙe don ba zan iya yin dukkan abun da aka ce a yi ba na masu falala, abun da suke na mustahabbi.
Na'am.
Sai manzo Allah sama ya ce masa la yazalu lisanuka rataban min zikrillah, ka dinga ambaton Allah, kar ka gushe kana ambaton Allah.
Na'am.
Wannan shine babban abun da zaka riƙe. Idan mutum yana zikiri kullum yana kusa da Allah subhanahu wa ta'ala, yana kusanci da Allah.
Na'am.
To amma wannan matan da take cewa baya son zikiri, baya son kasida, to kaga ya nuna kenan kila zikirin da ake yin ba na sunna ba ne.
Haka dai.
A ce kasida kuma kila waƙoƙi take nufi. To kaga mu shari'ar musulunci da ya zo da zikiri ya ce kai irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ga yanda ya zikirin sa, akwai zikirin safe, akwai na yamma, akwai na bayan salloli, akwai kuma zikiri mutlaki wanda za ka yi koyaushe ka ga dama.
Haka.
Amma idan aka kauce tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka zo da shi ta wani salo, to sai bidi'a kuma ta shiga wannan zikirin.
Na'am.
Wataƙila tunda ta ce shi ɗan izala ne baya son kaza baya so, to ƙila ka san 'yan izala ba sa son bidi'a, to wataƙila wasu bidi'o'i ne take yi, shi ne baya so.
Haka. Haka.
Sannan ƙasida kuma waƙa ne, waƙa kuma shari'ar musulunci bai zo da waƙa ba.
Haka.
Saboda haka waƙa a musulunci haramun ne. Manzo Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa minan nasi man yashtari lahwal hadisi liyudilla an sabilillah. Daga cikin mutane akwai masu sayan kayan waƙa, wato kiɗa da waƙa don su ɓadda mutane daga tafarkin Allah. Abdullahi bin Mas'ud ya ce duk wanda ya ce ba waƙa wannan ayan take haramtawa ba, ya zo mu yi tsineneniya da shi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sayakunu fi akhir ummati aqwamun yastahiluna al-hira wal harira wal ma'azif.
Mm.
A ƙarshen duniya za a yi wasu mutane daga cikin al'umma na suna halatta alhariri da zina da kuma ainihin waƙa, kiɗa da waƙa. To kaga kiɗa da waƙa haramun ne, sai a ƙarshen zamani ne wasu za su halatta shi, ƙila ma su mai da shi addini kamar yadda wasu yanzu suka mai da shi cewa idan kana yin sa ma lada za ka samu, ana bautan Allah da shi. To mu addinin musulunci ba a bauta Allah da kiɗa da waƙa.
Subhanallah.
Amma waɗanda ba musulmi ba kamar kiristoci su sun ɗauki kiɗa da waƙa wato kamar wata ibada ne. Amma mu dai a musulunci kiɗa da waƙa haramun ne tuntinin kuma.
Haka dai. Mm. Mm.
Kuma ya zo a hadisi al-ghina'u yunbitun nifaq, waƙa yana gadar da munafurci.
Mm.
Sannan kuma aka tambayi Imam Malik, aka ce Imam Malik, mun ga wasu mutane a Madina suna yin kiɗa da waƙa, shin kiɗa da waƙa kan halal ne tunda ana yi a Madina ma? Imam Malik ya ce inna ma yaf'aluhu al-fusaqu indana.
Mm.
Ya ce ai fasikai ne suke yi a garin nan, fasikai ne suke a Madina. To kaga tun tasowar mu muna yara kowa riga sanin kiɗa da waƙa fasikai ne suke yi. To a yanzu kuma ka zo ka ce zaka musuluntar da kiɗa da waƙa, ai wahayi ya yanke, kai ba annabin Allah ba ne.
Haka dai. Haka dai.
So zaka yana nan a haramun ɗinsa. So shawaran da zan baki shine ki bi mijinki, kar ki shigo da bidiyoyi. Lalle zikiri kam na shari'a duk wanda ya ce zai yi shi wanda ya dace da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ƙarfafa masa gwiwa ne.
Haka dai.
In har baya yin na shari'an to ki ƙarfafa masa gwiwa ya dinga yi na sunna. Naki da kike kika shigar da bidiyoyi, ki nisanci wa'annan bidiyoyin. Kasidun da kike yin nan, ki ɗauki Qur'ani ki dinga karanta maimakon wannan kasidun. Ki dinga karatun Alqur'ani kina zikiri, kina karatun Alqur'ani kina zikiri.
Haka dai. Mm.
Wannan shi yafi miki alkhairi.
Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin. Allah ya saka alheri malam. Wannan kuma ya ce assalamu alaikum malam, wai da gaske ne sihiri baya kama mutum sai mai sihiri, kuma wai ba a iya warware sihiri sai da sihiri ɗan uwansa?
To tambaya na farko, sihiri ba iya kama mutum sai da mai sihiri, me take nufi?
Wato ainihin sai mai yin sihiri ne.
Shi mai yin sihiri shine yake kamuwa da sihiri? Ba gaskiya ba ne.
Eh, wato wanda haka dai.
Ba gaskiya ba ne. Wanda baya sihiri in an masa sihiri yana kamuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi an masa sihiri ya kama shi, manzo Allah yana sihiri ne?
Haka dai, ba sihiri.
To wani zai iya wani sihiri kuma sihirin ya kama shi ko da baka sihiri.
Haka, haka dai.
Sai dai yin sihirin haramun ne, kuma yin sihiri fita ne daga addinin musulunci, kuma hukuncin mai yin sihiri shine a kashe shi, a ɗauke wuyansa.
Haka dai. Haka.
Saboda haka yin sihiri haramun ne, fita ne daga musulunci, baya halatta, cutar da ɗan uwa ne. Shari'ar musulunci ya haramta shi. Amma babu wanda ya fi ƙarfin sihiri ya kama shi, tunda ya kama manzo Allah sallallahu alaihi an masa sihiri ya kama shi, har aka saukar da qul a'udhu bi rabbin nas da qul a'udhu bi rabbil falaq, sihirin ya warware.
Na'am.
To saboda haka babu wanda sihiri baya kamawa, sawa'un mai yin sa da wanda baya yin sa. Sai dai yin sihiri haramun ne, kuma kafirci ne, kuma shirka ne wa Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Idan mutum bai tuba ya koma zuwa ga musulunci ba, in ya mutu zai dawoma a cikin wutar jahannama, domin yayi wa Allah ta'ala shirka.
Subhanallah.
Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta in an masa shirka, yana gafarta abun da ba wannan ba in ya ga dama.
Na'am.
Sannan innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Duk wanda ya wa Allah shirka, Allah ya haramta masa aljanna, makomarsa wutar jahannama ne, kuma ba wanda zai hana a shigar da shi wutar jahannama.
Subhanallah.
So da haka akwai sihiri, ko kai kai da kanka, ko ka kai a yi wa wani, a kashe shi, a lahanta shi, a tsora masa wani bala, wannan duka mutum ya nisance shi. Sannan na biyu da take cewa ba a maganin sihiri sai da sihiri, ba gaskiya ba ne.
Eh.
Kuma yin maganin sihiri da sihiri haramun ne ma addinin musulunci. Alfasadu la yu'alaju bi fasadin mithlihi. A shari'ar musulunci barna ba a maganinta da barna irinta.
Na'am.
Saboda haka warware sihiri da sihiri haramun ne, saboda yin sihiri gaba ɗayansa haramun ne, sawa'un tun farko za ka yi shi ko za ka warware sihirin wani. Musulunci bai yarda da wannan ba.
Na'am.
Saboda haka ba a warware sihiri da sihiri, amma ana warware sihiri da magani na halal.
Na'am.
Akwai ayoyin Alkur'ani da ake karantawa na warware sihiri, akwai addu'o'i da ake a tofa na warware sihiri, akwai abun da ake karanta a tofa a ruwa, addu'o'i ko ayoyin Alkur'ani a ba wa shi mara lafiyan ya sha ko a zuba masa a jikinsa. Duka wannan hanya ne na warware sihiri. Saboda haka a bi hanya ta halal wanda bata saba wa shari'a ba, sawa'un ruƙiya za a yi ko wani magani da a sha na halal wanda bai saba wa shari'a ba don maganin sihiri, amma ba za a yi maganin sihiri da sihiri ba.
Na'am.
Shi yasa ba a zuwa wajen mai tsafi saboda an yi wa wani sihiri, haramun ne.
Na'am.
Ba a zuwa wajen boka saboda an yi wa wani sihiri a ce bokan nan shi zai maganin wannan sihiri, domin an yi haka kuma an aikata haramun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah lam yaj'al shifa'a ummati fi ma harrama alaiha. Allah bai sanya warakan al'umma ta ba cikin abin da ya haramta mata. In Allah ya dora ma ciwo ba ta hanyar haramun ne za ka yi maganin ciwon ba, ta hanyar halal ne. Allah ya sauwaƙe.
Amin ya rabbal alamin. Bala Allah ya saka alheri. Wannan kuma ta ce assalamu alaikum malam, mata ce an yi aure bayan wata 9 sai ta haihu, kuma sai ta ba da shaidar cewa an ɗaura auren tana da ciki, yanzu ya za a yi?
To a zahiri dai a shari'a mace ta haifu wata 9 cikin na wannan mijin ne na ƙarshe. Kuma wannan saboda alwaladu lil firash, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗa namiji ne, walil ahiril hajar, wato shi kwarto kaskanci ne sakamakonsa, ba za a ba shi ɗa ba. To amma idan ta ce ta zo da cikin ne, shin tana nufin sun sadu kafin a yi aure? In wannan take nufi to bara a ɗauki ɗan na wancan lokacin ba ne, na bayan an yi aure ne, musamman ma an yi wata 9 kafin a haife shi.
Eh, haka.
In kuma tana nufin lalle al'adanta ya ɗauke har an tabbatar da ciki kafin wannan auren, to sai a tambayi mijin kuma ya tabbatar da haka ko bai tabbatar ba. In ya tabbata cewa lallai dama akwai wannan cikin, ɗan sai ya zama ba ta hanyar halal aka same shi ba, ya zama ba ɗansa ba ne. Saboda haka bai zai ɗauki hukuncin 'ya'yansa, gadonsa da sauransu ba.
Na'am.
Amma idan ba a tabbatar ba, ana shakka ne, to a bar wancan shakkan a dawo kan yaƙini, tunda sun yi aure kuma wata 9 suka haihu, ko za a shari'a musulunci ko wata 6 ne ma ɗansa ne, ballantana wata 9. Saboda a zamanin Sayyidina Umar wani matarsa ta haihu bayan ya aure ta da wata 6, sai yake shakkan ɗan nasa ne ko ba nasa ba. Ya zo ya fatawa, sai ga Sayyidina Ali yana wurin. Sai na Ali ya ce ai ɗansa ne. Aka ce ya aka yi haka? Ya ce yi saboda Ubangiji ta'ala ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran.
Da ɗaukan cikin mutum da yaye shi wata 30.
Na'am.
Sannan kuma ya ce wa fisaluhu fi amain, yaye yaro cikin shekara 2 ake yaye yaro. Ya ce to idan ka ɗauki shekara 2 ake shayar da yaro, a yaye shi bayan shekara 2 ko in ya cika shekara 2, ko walwalidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilaini, in ana so za a iya wata shekara 2 ana shayar da yaro. Ya ce idan ka ɗauki gejin shayar da yaro shekara 2 ka fitar da su cikin wata 30, kaga wata 6 zai rage maka, an kwashe wata 24. Wannan shi ke nuna ɗansa ne. Kenan mace in aka aure ta bayan wata 6 ta zo da ɗa, ɗan na wannan mijin ne, ba dama ya inkarinsa sai in an tabbatar da dama ta zo da ciki ne. Idan ya tabbata ta zo da ciki, wannan kan ba nasa ba ne. Amma sama da wata 6 asali a shari'a ɗa namiji ne.
Haka.
In ya gaza wata 6 ba ɗansa ba ne. To saboda haka wannan da'awa ta yi sai a yi bincike a tabbatar hakan ɗin ne ko ba haka ba ne.
Na'am.
In ya tabbata ta yi cikin kafin nan, dan wannan ɗan ba na auren ba ne.
Na'am.
In kuma ba ciki ba ne, kawai wani abu aka yi take zargin cewa ciki ne, to ɗa fa yana nan a matsayin ɗansa ne, musamman ma tun da ya yi wata 9 cikin kafin a haife shi.
To malam ya
Don mu al'adarmu ba cika wuce wata 9 ba ake haifuwa.
haka ne.
Na.
To ya matsayin auren in da kasance ta ba da shaidar cewa
Auren yana nan, auren yana nan. Asali idan mutum ya yi zina da mace bai zai sadu da ita ba har sai ta yi al'ada guda ɗaya don a tabbatar da ciki bai shiga ba. Idan ta yi bayan ya sadu da ita sai ya auren ta, to mafi yawan malamai ya aure ta, mafi yawan malamai sun tafi ba za a warware wannan auren ba. Don daga cikin maganganun malamai akwai maganar Imamu Shafi'i da yake cewa zina ba a masa idda. In mutum ya zina da mace zai iya auren ta ma kawai ba tare da ta yi idda ba. To amma zance mafi inganci za ta yi istibra'i, shine ta yi jini ɗaya a tabbatar da ciki bai shiga ba don kar a samu cakuɗan 'ya'ya ko kuma dangi.
Haka. Eh.
To amma in abu ya riga ya faru kuma wasu za ka samu malam sai bayan an haifi 'ya'ya 10 ma ko 5 sai a zo a ji wa'azi kuma to ya za a yi da wannan 'ya'yan.
Eh.
Idan an ce a warware aure sai a zo ana shakkan kuma wa'annan 'ya'yan ƙila ko 'yan shegu ne ko na halal ne mai alhalin a shari'ance 'ya'yansa ne, za a riskar masa da su, sun da ba za a masa haddi na zina ba, to kuma 'ya'ya za a tabbatar masa da 'ya'yansa.
Haka ne. Haka dai. Eh. Eh. Wai abin nufi malam, in ba wannan mijin nata ne mata cikin ba, wanne can daban, amma kuma ta ba da shaida.
Ko shi ɗin ma'ana shi abin da Imamu Shafi'i yake cewa saduwa ta zina ba ta da alfurman da za a mata idda ko istibra'i, sawa'un shi ne ko wani.
Eh. Wani ne to.
Amma dai yaron a tabbatar in cikin wani ne ta zo da ciki a tabbatar ba nasa ba ne, domin kada ya je karɓi haƙƙin wani.
Eh. Ba nasa ba ne, amma za ci gaba da aure.
Yawwa, a tabbatar ba nasa ba ne, cewa cikin na wancan mutumin na shege ne dai kawai a taƙaice, tunda ba wanda za a danganta ɗan, sawa'un shi ya cikin ko wani ne mutum ya yi cikin daban.
Eh. Na'am. Eh. Eh. Haka. Wani
Ka fahimta?
Haka dai.
Amma warware aure kuma bayan ya yi shekaru, bayan an yi 'ya'ya, to abin da yake maslaha kamar yadda malamai suka rinjayar shine a bar auren a haka, saboda ɓarnan da abun zai haifar in an warware auren a tsakiyar da ake ga 'ya'ya ƙila an yi jikoki ma, ɓarnan ba ƙarama ba ce.
Haka. Har sai ta fi gane. Eh.
To tunda akwai fatawan malamai da suke cewa ba sai an yi wa wannan saduwa ta zinan istibra'i ko idda ba, to in abun ya riga ya faru sai a tafi a waccar fatawa zai fi sauƙi.
Na'am.
Amma kafin ya faru za a toshe ƙofar a ce a'a sai an yi istibra'i tukun kafin a yi aure, sai a bar shi a tafi ga ta ci gaba da haka.
Na'am. Amma in ya riga ya faru ana zaune har an haihu a ci gaba da zama. Na'am. Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
To na gaba kuma ce assalamu alaikum malam, Allah ya saka muku da alkhairi. A wani azkar ya kamata mu dinga yi saboda Allah ya kawo sauƙin al'amura? Daga Ahmad Kumo.
To idan mutum ya shiga kunci, sawa'un na rayuwa ko na wani abu, ai akwai addu'an Zunnun, wato shine Annabi Yunus.
Haka.
Lokacin da ya shiga kunci kifi ya haɗiye shi, yana ta yin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minas zalimin. To wannan addu'an duk wanda ya shiga kunci ta rayuwa ko ta wani abu ya lizimce ta, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, insha Allah zai samu yayewan al'amura.
Na'am.
Sannan haka nan istighfari, astaghfirullah astaghfirullah. Don Ubangiji ta'ala ya ce wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili sama alaikum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhar. So da haka istighfari yana warware al'amura da yawa, yana fitar da mutum a cikin wato kunci. Haka nan su la haula wala quwwata illa billah. To idan aka riƙe wannan Akwai du'aul hammi wal hazan.
Na'am.
Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wal ajaz wal kasal wal bukl wal jumni wa dala'i ad-dayn wa ghalabati ar-rijal. Allahumma inni abduka Ibnu abdika Ibnu amatika nashiyati biyadika madin fiya hukmuka adlun fiya qada'uka as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي.
Na'am.
Da makamantan irin wannan, Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata aynin wa asli li sha'ni kullahu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Na'am.
Alinci irin waɗannan insha Allah da a samu yayewa ko kuma fita daga kuncin da ake ciki.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka alheri malam.
Amin.
A tambaya ta gaba mai ita yana cewa assalamu alaikum malam, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan akwai wani wanda zai kuɓuta daga kuncin kabari Sa'ad bin Mu'az ne? Inda gaske ne annabi ya faɗa, saboda me aka keɓe shi daga Hawwa'u ƙofar doka?
To Sa'ad bin Mu'az babban sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa aka keɓance shi da wannan ainihin falalan. To sai dai an ce kuncin kabari kaga kala kala ne, ba wai kunci wanda zai zama azabtarwa ba.
Na'am. Haka dai.
Don mutum zai iya ɗan shiga wani ɗan damuwa haka wanda za a iya ce masa kunci, amma ba abu ne mai ɗaga hankali ba.
Haka dai.
To Sa'ad bin Mu'az yana daga cikin wato sahabbai masu tarihi.
Na'am.
Kuma lokacin da aka yi gazawatul Ahzab,
Na'am.
sai Banu Quraiza yan uwansa ne, sai suka ba da ƙofa Qurayshawa daga Ghatafan suka shiga ta ɓangaren su, ko ina sun kasa shiga Madina. Su kuma sun yi alkawari da manzala sa sama ba za su ba da ƙofa kafirai su shiga ta wurin su ba, sai suka karya wannan alkawarin. Aka je aka ruɗe su, ai manzo Allah Muhammadu in ya gama da mu zai dawo kanku ne, sai suka ba da ƙofa. To da suka shiga, kafirai nan suka kewaye musulmi ko ta ina, aka shiga tashin hankali. Ijja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa izagatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida.
Haka.
Sama da ƙasa ko ina aka girgiza mu'minai, girgizawa hankali ya tashi. To har Allah ya aiko iska da mala'iku su suka zo suka yaƙin, iska ta tarwatsa su, mala'iku suka tsorita su, aka ci galba a kansu. To a lokacin an ji wa Sa'ad bin Mu'az ciwo. To da aka ji masa ciwo shikenan sai ya roƙi Allah subhanahu wata'ala, ya ce ya Allah kar ka ɗauki raina sai ka nuna mini hukuncin da kai wa Banu Quraiza wanda zai faranta mini rai.
Allah.
Shikenan sai aka koma Madina. Ana dawowa Madina an ajiye makamai, sai mala'ika Jibril ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya Rasulullah, aw qad wada'ta silaha fa innal mala'ikata lan tadha aslihata. Ya Rasulullahi, kai ka ajiye makami ne?
Na'am.
Ai mala'iku ba su ajiye makamansu ba.
Allah.
Saboda haka a tafi Banu Quraiza a je a yaƙi wa'annan Yahudawan da suka ba da ƙofa kafirai suka shigo. Shikenan manzo Allah sallallahu ya fito ya ɗauki makaminsa ya gaya sahabban sai ya ce kowa ya fita bayan azahar ne, ya ce la yusalliyanna ahadukum al-asra illa bi Bani Quraiza, kar wanda ya sallar la'asar sai a Banu Quraiza. Haka aka tafi. To da aka je aka kewaye su, aka kakkama su, aka a matsayin an ribace su na yaƙi, akwai hukunci kala uku: imma a kashe su, ko kuma a ɗauki a ba da fansa su fanshi kansu, ko a ce an sake su su yi tafiyansu. Manzo Allah sallallahu alaihi da aka kama su aka kewaye su, sai wani ya zo ya ce ai mun san ya Rasulullahi zaka musu sassauci irin ƴan uwansu nan waye.
Eh.
Sai manzo Allah ya ce ina Sa'ad bin Mu'az, a je a ɗauko shi.
Na'am.
Aka ce yana can Madina ya ji ciwo. Aka ce a je a zo da shi. Aka zo da shi akan jaki, shine zai musu hukunci. Da ya taho kan ya iso wurin manzo Allah sallallahu da sahabbansa, manzo Allah ya ce qumu ila sayyidikum, ku tashi zuwa ga shugabanku. Sai aka je aka tari Sa'ad bin Mu'az, aka je aka taro shi, aka zo aka abun nan aka kawo shi gaban manzo Allah sallallahu alaihi. Manzon Allah sallallahu alaihi sai ya ce masa kai wa wa'annan mutanen hukunci, me ya kamata a musu? Ya ce ya Rasulullahi, duk hukunci na musu za shine hukunci za a zartar. Manzo Allah ya ce eh. Sai ce to hukunci da nake gani a musu shine duk wani wanda yake baligi ne ya namiji kuma balagagge a kashe shi, matansu da yaransu kuma a riƙe su a matsayin bayi, fursunonin yaƙi, amma duk namiji balagagge a kashe shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi sai yake cewa laqad hakamta fihim bi hukmillahi min fawqi sab'i samawat.
Allah.
Ai kayi musu hukunci irin na Allah daga saman samman bakwai, dama Allah aka yi hukunta.
Cewa za a kashe duk wanda suka balaga, kuma aka kashe su gaba ɗaya, yana gani sai da ya ji daɗin wannan hukuncin. Sannan yana komawa Madina kuma sai jini ya sake ɓallo masa, sai ya rasu.
Allahu akbar.
To shine ya zo a hadisi, ihtazzal arshu li mauti Sa'ad, al'arshi ya girgiza saboda mutuwan Sa'ad. Ta kaga Sa'ad babban mutum ne.
Lallai kam.
To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi buga ainihin wato misali da shi.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka alheri. Wai gashi malam ya koro kuma mun zo ainihin hutun rabin lokaci.
Amin, amin.
Da haka ainihin jama'a, Malam Bakar Muktar kenan yana amsa tambayoyin da kuka turo mana. Allah ya samu dace. Za mu je hutun rabin lokaci, sai mun dawo za mu ci gaba.